Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Baƙar Daula kashi na 17 na marubuciya Amira Adam. Ina daga zaune na zuba masa idanu cike da mamaki. Na kalli Yarima da ke kusa da ni, sannan na sake kallon matashin da ke tsaye a gabana fuska murtuke babu alamun fara'a. Ina daga kaina na lura da yadda mutanen wajen suka yi carko-carko suna kallon shi. Sabon lamarin da ke faruwa ashe ba ni kaɗai ba ce, mamaki ya kusa tsinga hancin cikina. A cikin zuciyata nake ayyana, dama ko dai wannan ne wanda yake baƙuntar rayuwata a koyaushe. To dama shi 'yan biyu ne ban taɓa gani ko jin labari ba. Me yasa kullum zan ji sarki ya ce Yarima shi kaɗai ne jininsa? Ban gama jera tambayoyin ba balle na samar musu gurbin amsar da ta dace da su. Na riski muryar Sarki Damina ya sake cewa, wane ne kai? Tamkar dutse ake wa magana haka matashin yayi bai ɗago ya kalle sa ba. Balle sarki ya saka ran zai amsa mishi. Wani badakare da ke gefe a zafafe ya ɗaga murtukekiyar bulala zai sabga masa. Cike da ƙaraji Sarki Damina ya buga masa tsawa da cewar, ko da a rashin sani ka aikata haka a gabana tabbas za a yanke maka hukunci. Ban san shi ba, ban taɓa ganinsa ba, amma ko babu komai fuskarsa ta suranta da ta Yarima, don haka tamkar Yarima haka nake ganinsa a gabana. Banda zara idanu babu abin da Usaina take yi, ga wani irin gumi da yake karyo mata ta ko'ina. A hankali Yarima ya miƙe jiki babu ƙwari ya ƙarasa gaban matashin, ya miƙa hannu ya ɗago fuskarsa. Har lokacin fuskarsa a murtuke take, don haka Yarima shi ma ya ɓata fuska yana cewa, waye kai, waye turo ka daular nan? A hargitse ya wurga masa rara ba tare da ya furta ko da kalma ɗaya ba, sannan ne ya sake tunzura zuciyar Yarima, ya ɗaga hannu zai sauke masa mari a fuska bai kai ga marinsa ba, matashin ya riƙe hannunsa sannan ya furta, ɗan adam yana da daraja ko da baka san asalinsa ba. Usaina ce ta ƙarasa wajen cike da bambamin faɗa mai kama da borin kunya ta fara magana. Kai wai daga ina kuka tsinto mana wannan abin? Shin ko kun kawo shi ne domin ku shata layi a kan matsayin Yariman daular nan ne? Kafe ta yi da idanu sannan ya furta, ko da za ku kwana ba zan taɓa amsa tambayoyinku ba har sai kun kwance min mahaifiyata. Matashin ya ƙarasa magana yana nuna wajen da sauran ayarin suke a ɗaɗɗaure. A gaggauce Sarki Damina ya ba da umarni don a binciko wacce yake ikirari da sunan mahaifiyarsa ce. Wata dattijuwar mace ya nuna, nan take aka kwance ta. Sarki ya kalle shi yana shirin yin magana cike da izza, matashin ya katse shi da cewar, ku kwance sauran sannan a bawa kowannensu ruwa ya sha. Tamkar shi ya koma sarki a wajen haka ya riƙa ba da umarni ana cika masa babu ɓata lokaci. Tantuna ya saka aka kafa musu sannan ya dubi Sarki Damina yana cewa, maimaita tambayar da kai min a baya. Duk izza irin ta Sarki Damina sai da ya sauke a wajen cike da zumuɗi ya sake maimaita tambayar da ya masa. Jin matashin ya yi sannan ya furta, sunana Muhammad Safiyan. Waɗannan azzaluman dakarun naka sun yi farautar mu daga garin Ƙofar Limamai. Wannan ita ce mahaifiyata wacce dalilinta ne ya saka na tako ƙafa har cikin daular nan sakamakon zabarin da sakarkarin nan suka yi mata. Ba don haka ba da na yi rantsuwa da Allah babu wani badakare da zai kawo war haka yana sauke numfashi kamar yadda suke yi a yanzu. Yana rufe baki ya nuna Usaina da yatsansa sannan ya ci gaba da cewa, ki gyara kalamanki domin ni ɗan asali ne, babu yadda za a yi na baro tushena saboda abin duniya na dawo wajenki. Tun da ya fara magana Usaina ta kafe shi da kallo, zuciyarta na lugude, a hankali take bin bakinsa da kallo domin muryar 'yar uwarta ba baƙuwa ba ce a kunnuwanta. Hatta Sarki Damina sake tsaye yana auna kalaman matashin a zuciyarsa. Yana rufe baki Sarki Damina ya kalli dakaru ya ce, ku yi gaggawar killace wannan al'ummar kuma a samar musu da abinci da ruwa da duk wani abin da ya dace. Yana ƙarasa magana ya dubi Muhammad Safiyan sannan ya ce, kai da mahaifiyarka za ku bi ni cikin fadata domin tattaunawa a tsakaninmu.
Yadda Sarki Damina yake magana cikin sanyin murya sai ka rantse idan ka saka masa hannu a baki ba zai tauna ba. A ɗan tsorace mahaifiyar Muhammad Safiyan ta dube shi, murya na rawa ta furta, "Ya kai wannan sarki, idan wani laifin muka aikata muna neman afuwarka." Cikin gadara Usaina ta dube ta, fuska babu walwala ta furta, "Tabbas kun aikata mummunan kuskure wanda silar haka zai iya hallaka rayuwarku a banza da wofi." Idanun dattijuwar ne ya ciko da ƙwalla, don haka ta fara ƙoƙarin tsugunawa. Da sauri Muhammad Safiyan ya riƙo mahaifiyar tashi, ya dubi Usaina sannan ya dubi Sarki Damina ya furta, "Wane irin laifi muka yi muku da har kike ikirarin za mu bar duniya? Shin baki san rayuwa da mutuwa tana hannun Ubangijin sammai da ƙasai ba?" Sai a lokacin mahaifiyar Muhammad ta lura da Yarima da ya sake shan gaban Muhammad a karo na biyu. Zaro idanu ta yi cike da fargaba ta kalli ɗanta sannan ta kalli Yarima da ke gabanta. Tana shirin magana Usaina ta katse ta da cewar, "Kin ga laifin da kuka yi mana kenan." Ta yi maganar tana nuna fuskar Yarima sannan ta nuna fuskar Muhammad Safiyan ta ci gaba da cewa, "Wa ya baki damar haifo ƙasƙantaccen yaron nan mai kama da ɗana kuma Yariman daular nan?" Mahaifiyar Muhammad Safiyan ta fara zub da ƙwalla tana shirin yin magana ya sha gabanta yana faɗin, "Wannan mahaifiyata ce, zan iya komai a kan zubar hawayenta. Duk budurin da ke faruwa ina daga zaune ina kallo, sai dai ni kaina ba ƙaramin mamaki ne kama ni ba, kuma ga dukkan alamu daga Yarimar matashin bawan babu wanda za ka kalla ka ce yana da ruwan mutunci a tattare da shi, duba da irin rashin mutuncin da na gani kwance a dakalin fuskokinsu." Sarki Damina ne ya ƙarƙare jayin jar da suke yi ta hanyar bayar da umarni, don haka aka yi wasu Muhammad Safiyan iso har cikin fadar Sarki Damina. A wannan karon hadda ni aka ranka ya zuciya ta falfarin ciki don ji nake kamar na yi shekara ba tare da na fito waje ba. Kallo ɗaya na yi wa Usaina na fahimci duk ba ta cikin nutsuwarta, banda mugun kallo da harara babu abin da take bin Muhammad Safiyan da mahaifiyarsa da shi. Lokacin da muka shiga gidan, a tsakar gida na zauna saboda hayaniyar ba ƙaramin damuna take ba. Kuma a ganina wannan ba abin da ya shafe ni ba ne, don haka ina ruwan biri da gada. Duk abin da yake faruwa ina daga tsakar gida ina sauraron su, ina daga kishingiɗe har bacci ya awon gaba da ni. Muhammad Safiyan da mahaifiyarsa ne rakaɓe a gefen Sarki Damina ya haye kan ƙayatacciyar kujerarsa. Waziri na zaune a gefe da alama ya rasa bakin magana, don haka banda idanu babu abin da yake bin su da shi. Jin Sarki Damina ya gyara murya ya sa waziri ya dube su haɗe da faɗin, "A yi kurum, sarki yana da magana mai muhimmanci." Gama maganar waziri ya sa Sarki Damina ya dubi mahaifiyar Muhammad Safiyan ya furta, "Ya ku waɗannan mutanen masu tafe da abin al'ajabi, ina fatan dai za ku bani haɗin kai kan tambayoyi da zan yi muku." Gyaɗa masa kai kawai Muhammad ya yi, sai mahaifiyarsa ce ta amsa masa da baki. Sarki Damina bai damu ba ya kalle ta ya ci gaba da cewa, "Wannan yaron me alaƙar da ke tsakaninku?" Sai da ta gyara zama sannan ta fara magana. Kyau. Sunansa Muhammad Safiyan kamar yadda ya faɗa muku da farko, shi kaɗai ne ɗana ɗaya tilo na mallaka a faɗin duniya. Ɗana ne, ni ce na ɗauki cikinsa tsawon wata 9 na haife shi. Bayan shi na haifi 'ya'ya huɗu amma uku duk suna jarirai suke mutuwa, sai ɗaya ce tal ta kai shekara 5 a duniya, sannan Allah ya mata rasuwa. Cike da nuna gamsuwa Usaina ta jinjina kai sannan ta ce, "Wannan tsananin kama ya yi yawa. Da farko kafin na fahimce ta har ina shirin na saka a ɗauki mataki a kansu." Da wata irin murya Sarki Damina ya dakatar da ita wacce ba ta saba saninsa da ita ba ya furta, "Ba na buƙatar maganarki a ciki." Da tsananin mamaki ta kalli Sarki Damina, shi kuma ya ci gaba da tambayar mahaifiyar Muhammad tamkar bai yi wani abu ba. Kwantar da murya ta sake yi ta fara magana, take Muhammad ya katse ta da cewar, "Ya kai wannan sarkin, ka san mahaifiyata ba ta da hali ko ɗabi'ar ƙarya, don haka ta amsa maka tambayar nan, a wuce wajen mu je ta gaba."
Ran Sarki Damina ne ya yi mummunan ɓaci. Yarima na daga gefe ya kalli Muhammad ya furta, "A kan wannan tsohuwar kake gaya mahaifina magana? Ka san a wace duniya kake yanzu kuwa? Idan na ga dama ina iya sa a daddatsa namanta a watsar a hanya." A fusace Muhammad ya miƙe ya ƙarasa ya shaƙi wuyan Yarima cikin tafasar zuciya ya furta, "Kada ka." Da sauri mahaifiyarsa ta ƙarasa ta riƙe shi tana cewa, "Muhammad, idan baka sake shi ba ranka sai ya yi mummunan ɓaci." Sakin Yarima ya koma ya zauna, wani shu'umin murmushi Sarki Damina ya a hankali ya furta, "Lallai yaro na lura kana tattare da tsageranci. Idan har ka ji na ce a rabu da kai saboda kamannin da kake yi da Yarima, tabbas ka yi wauta. Sau ɗaya wani badakare ya musawa Yarima a ranar ya baƙunci lahira. Yau a gabana har za a shaƙi wuyan Yarima. Kada ka manta gurbin ido fa ba idon ba ne. Na yi rantsuwa da izzar mulkin Sarauniya Shakundum sai na azabtar da ku azaba mai tsanani ta yadda ko sunan Yarima aka ambata sai ka kusa haɗiyar zuciya ka mutu saboda tashin hankali." Sarki Damina na rufe baki Muhammad Safiyan zai yi magana mahaifiyarsa ta buge mai baki, don haka ya ja baki ya tsuke banda wuci babu abin da yake yi. Usaina na ganin haka farin ciki ya sake lulluɓe ta, don haka ta kwantar da murya cikin kwarkwasa tana faɗin, "Ya kai sarki mai adalci, mai zai hana ka haɗa shi da tawagar annoba ko sa daidaita tunaninsa idan har ya raina fada yana ganin an ba su matsayi da har yake son cin zarafin mutane?" Jinjina kai yana kallon waziri, da sauri ya fita ya kira wasu ƙosassun dakaru. Da hannu Sarki Damina ya nuna Muhammad ya furta, "Ku tafi da shi gidan horo har sai na ba da umarni a sako shi." Mahaifiyarsa na jin haka ta fashe da matsanancin kuka. Duk yadda Muhammad ya kai zille-zille ya kasa sakamakon ƙarfin damtsen da suke da shi. Kuka take mai tsanani kamar ranta zai fita, babu wanda ya tanka mata balle ta saka ran za ta samu wani agaji daga gare su. Ana fita da Muhammad Sarki Damina ya dubi wani badakare ya ce, "A tabbatar da an killace ta a ɗakin jakadiya." Da ƙarfin tsiya aka fusge ta cikin rashin imani banda iyo babu abin da take. Lokaci ɗaya Usaina ta saki wani malalacin murmushi wanda ita kaɗai ta san dalilin yinsa. Hannun Yarima ta kamo suka fice daga fadar Sarki Damina yana gaba suna biye da shi. Hayaniya da kukan mahaifiyar Muhammad ne suka farkar da ni daga dogon baccin da ya ɗauke ni. Ina farkawa Sarki Damina ya bayar da umarni a kai ni ɗakin da aka saba tsaro na. Raina ba ƙaramin ɓaci ya yi ba, don haka na riski ƙwalla na zirarowa daga ƙwayar idanuna. Ware idanu na riƙa yi don na ga ta wace hanyar zan ga wannan matashin mai kama da Yarima. A ɓangare guda kuma mai baƙuntar rayuwata lokaci zuwa lokaci. Ina ji ina gani haka suka tasa ni a gaba aka wuce da ni. Tunani da damuwa suka sake cunkushe zuciyata. Usaina na koma sashen ta ta aika aka kira mata jakadiya. Jakadiya na zuwa jiki na rawa ta tsuguna har ƙasa ta fara kwasar gaisuwa wajenta. Yadda Usaina ta haɗe girar sama da ƙasa sai ka rantse murmushi ko fara'a bai taɓa wanzuwa a kan fuskarta ba. Miƙewa ta yi tsaye ta isa gaban jakadiya sannan ta dube ta ido cikin ido za ta fara magana. Jakadiya ta katse ta da cewar, "Sarauniya Shakundum ta faranta ranki yake wannan gimbiya mai." A zafafe Usaina ta ɗauki jakadiya da matsanancin mari, marin da ya sabbaba mata datse harshen ta ba tare da ta shirya ba. Firgici, tsoro, fargaba da tashin hankalin da take ciki ne ya sake ninkuwa, don haka ta fashe da matsanancin kuka. Firgici, tsoro, fargaba da tashin hankalin da take ciki ya sake ninkuwa, don haka ta fashe da matsanancin kuka. Usaina ta koma mazauninta ta zauna sannan ta furta, "Na san kin san da bayyanar mai kama da Yarima a cikin daular nan. Wane dalilin ne ya sa kika munafurce ni kika ƙi binne shi da rai tun yana jariri kamar yadda na baki umarni sama da shekara 25 baya?"
Dama kin shirya tonuwa asirina ko kuma kina tsammanin ha'intata da kika yi da kika zata ba zai bayyana ba. Jakadiya ta rarrafa gaban Usaina tana yi mata magiya kamar kalaman bakinta za su ƙare. Ba ta kalle ta ba sai ma girgiza kai da take yi. Jin jakadiya na ƙoƙarin cika mata kunne sa ta buga mata tsawa da cewar, "Jakadiya, ni Usaina kika manufata kika ha'inta ko?" Jakadiya za ta sake rantsewa Usaina ta furta, "Ba doguwar hira ba na kira ki. Aiki ne zan saka ki, na rantse da darajar tsafi idan har kika sake kwata abin da kika yi min sai na yi sanadin ajalinki da kisa mai tsanani." Baki na rawa jakadiya ta furta, "Wallahi ko me zan aikata duk hatsarinsa." Usaina ta yi murmushi sannan ta ce, "Uwar yaron da yake kama da Yarima wacce take cikin ɗakin ki za ki kashe min ita a daren nan." A zabure jakadiya ta ɗago Usaina ta sha kunu tare da cewa, "Kin ga zaɓi ya rage naki, idan kin so rayuwarki za ta ci gaba, idan kuma ba kya so yanzu na iya sakawa a datse numfashinki, don haka tashi ki bani waje." Jakadiya har ta je bakin ƙofa Usaina ta dakatar da ita da cewar, "Idan har kika sake kika sanar da wani kin san yadda nake a wajen bincike, ina gargaɗin ki ne don ki tsira da rayuwarki, amma matuƙar kika sake kika saɓa min tabbas za ki yaba wa aya zaƙinta." Daga haka Usaina ta sallami jakadiya. Sai da ta tabbatar da jakadiya ta fita sannan ta bushe da wata irin mahaukaciyar dariya, sai da ta yi mai isarta sannan ta furta, "Sakaryar banza da wofi. Kin ɗauka ni mai ƙaramar ƙwaƙwalwa ce kamar ke? A yau za ki baƙunci lahira ko kin so ko ba ki so ba." Abin duniya ya haɗe wa Sarki Damina, don haka kawai yake jin soyayyar yaron a zuciyarsa, amma yadda yake jin Yarima na daban ne. Ganin yana neman sakawa kansa damuwa ya sa ya yi tunani ko don suna kamanceceniya da Yarima shi ya sa yake jin wani abu game da shi. Zuciyarsa ta ƙi aminta, don haka ya miƙe tsam ya tafi kogon dutsen boka mai zamani a sirrance don ya sa ya bincika masa komai game da yaron. Shi dai a iya saninsa shi Yarima kaɗai Usaina ta ɗauki cikinsa ta haifo shi, amma wannan tsananin kamar da suke yi ta yaya aka yi ta yi yawa. Abu ɗaya ne ya bambanta su, salon nutsuwa da yadda yake magana ya sha bamban da Yarima nesa ba kusa ba. Sai da boka mai zamani ya gama sauraron sa sannan ya haɗa kayan aikinsa yana masa bincike. Wani farin ruwa ya ɗebo ya haɗa da wani mataccen jini ya fara takawa har wani ƙanƙanin kabari ya fara zubawa. A kai yana waɗansu irin surutai da ke hoton Muhammad da Yarima ya bayyana a wajen. Shi kansa boka ba ƙaramin mamaki ya yi ba, ya yi jim sannan yana tunani don tun da ya ji daga bakin Sarki Damina jikinsa ya bashi akwai wata ƙullalliya a ƙasa. Ya tabbata koma meye da saka hannun Usaina a ciki. Sai dai wani abu da ya ɗaure masa kai ko shi a bincikensa Yarima kaɗai yake gani, sai a wannan ranar komai ya fito masa. Amma da yake yana tsoron farkewa Usaina laya sai ya sake ninke ta ta hanyar da ya san ba za ta kunce ba balle ta zarge shi da hannu dumu-dumu a ciki. Boka mai zamani ya dubi Sarki Damina ya ce, "Ya kai sarki mai al'umma, mamallakin wannan daular baki ɗaya. Ka sani a duk duniya ba ka da wani jini ko ɗa illa Yarima. Shi wannan yaron kawai ƙaddara ce ta kawo shi duniya. Ya zo a matsiyaci zai koma a matsiyaci. Don haka ya kasance wulaƙantaccen talaka." Faɗaɗa murmushi Sarki Damina ya sannan ya masa sallama ya wuce gida. Tunda Sarki Damina ya fita mai zamani ya shiga bincike, sai dai duk abin da ya haska game da shi baya iya ganin yadda ya kamata.